بسم الله الرحمن الرحيم. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
نعم.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
نعم.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه، إنه هو البر الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Kan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda mun shiga cikin daren Juma'a kenan. Yau mun yi ni 7 kenan ga watan 8, watan Sha'ban ko? Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 3, 2022 miladiya. Muna nan a cikin suratul Tur. Insha Allah, kamar yadda Allah ya tashi a nan, za mu tashi aya ta 12 a cikin suratul Tur. Na muje.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan ni'ima da ya tanada ma 'yan aljanna. Ya ce wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahu. Kuma sai muka daɗa musu, muka ƙara musu da 'ya'yan itace na marmari, fakiha, wa lahmin mimma yashtahu, da kuma nama, abin da ainihin suke sha'awa. Wata aya ma ya ce wa lahmi ɗairin ko? Ainihin da kuma wato naman tsuntsu, abin da suke sha'awa. Duk abin da mutum ke buƙata, ni dai ban son kaza, kaza nake so, ban son kaza, a bani kaza, ko irin wani ni'ima ne akwai. Aljanna kenan, Allah ka ba mu ita. Ayo alhaqanahum bi fawakiha wa luhumin min anwa'i shatta. Za mu riskar da su da kayan marmari, ma'ana kayan jin daɗi na marmari, min anwa'in shatta, daga nau'o'i na kayan marmari daban-daban. Mimma yustadabu wa yushtaha, abin da ake jin daɗi da shi ana sha'awa. Yatanaza'una fiha.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Yatanaza'una fiha ka'san, suna Miƙeƙeniya a cikin aljanna da wani irin kohi. Ay yata'atawna fiha ka'san ay min al-khamr. Suna miƙeƙeniya da juna da wani kohi na giya. Wannan giya ta lahira ba irin wannan giya ta duniya ne mai wari ba, wanda shi kan shi mai shanta ya san cewa yana cikin laifi ma. La lagawun fiha wala ta'thim. Babu yasassan magana a cikinta, babu kuma laifi, ba zunubi. Ay la yatakallamuna fiha bi kalamin lagin, ba su yin yasassan magana a cikin in sun sha wannan giya ta lahira. Giya ce fara kal mai daɗi. Ai hadayani wa ismi, ba wani retun harshe. Ka san mashayi in ya sha, magana ko ce iri zaka ji tana hita ga bakin shi ta shirme. Allah ya sauka. Kuma babu zunubi, ai babu wani alfashi. Kama ya takallamu bihi sharibatu min ahli duniya, ba irin kamar yadda mutanen duniya in sun ka sha giya za ka ji maganganu na shirme ba, ba irin wannan ba ne. Wa qala Ibn Abbas al-lagaw al-batil. Ibn Abbas ya ce abin da ke ce lagaw shine banna. Wa ta'thimu al-kadhib, abin da ke ce mata ta'thimu ne a nan shine al-kadhib, baka jin ƙarya. Dama mashayi da ya sha sai mi? Sai ƙarya, sai ya tanka ƙarya ana dariya ko. Wa qala Mujahid la yastabuna wa la yu'athamun. Mujahid ya ce abin da amma ma'ana wannan shine ba su zage-zage juna. Ka san yan giya da shi zage-zage. To ainihin innan wannan giya ta lahira ba maganan zage-zage, wala yu'athamuna, ba kuma zunubi. Wa qala Qatada kana zalika fi dunya ma'a shaytani fa nazzaha Allahu khamr al-akhirah an qazurati khamr ad-dunya wa azaha. Yace Qatada ya ce irin wannan ɗabi'un sun kasance ne ga mashayin giya na duniya. Da ya sha giya ya kama maganganun banza, ya kama ƙarya, ya ta shirme iri. Shaiɗan ya zo ya ainihin wato lauye shi, ya ta yanda ga dama da shi. Shine fa nazzaha Allahu khamral akhirah, sai Allah ya tsarkake giya ta lahira an qazurati khamr duniya, daga irin kazamce kazamce na ainihin giya ta duniya, wa azaha, da cutarwa nata. Fa nafa kama taqaddama anha suda ar-ra's, ya kore kamar yadda aya ta gabata ta bayani ko ba magana in ka sha ka kama jin ciwon kai, ko waja'ul badani, ko ainihin ciwon ciki, wa izalatul aqali bil kulliya, ko kuma ture hankali gaba ɗaya. Wani da ya sha za ka ce ya faɗi ma cikin kwata, sai an ɗauko shi. Allah ya sauka. Wa khabara annaha la tahmiluhum alal kalami sayyi, sai ya ba da labarin cewa wannan giya ta lahira mai daɗi ba ta ɗaukaka mutane akan irin mummunan aiki. Alfarigi anil fa'ida, wanda bai da fa'ida. Almutadammini hadayanan wa fushan, wanda yake ya ƙunshi retun harshe, maganganu. Ya ce retun harshe, mutumin da in ya fara magana ya saki wannan, ya saki wannan, ya wance, ya wance, wancan, sai a kama dariya da kuma alfashi. Wa khabara bi husni manzariha, Allah subhanahu wa ta'ala ba da labarin da ainihin wato abin kallonta mai kyau ne, wa ɗibi ɗamiha, da kuma daɗin ɗanɗanonta, wa ma khabariha, da kuma labarin da ma ake yi bayan an sha wannan giya ta lahira. Baida ladzatin lisharibin. To karanta ya ce baida'a, wannan giya fara ce kal mai daɗi domin masu sha. La fiha gaulun wala hum anha yunzafun. Ko ya ce babu kauda hankali gare ta, wala hum anha yunzafun, kuma su ba su ainihin wato maganganu da shirme game da wannan giya. Wa qala la yusaddauna anha wala yunzafun. Ko ya ce ba sa yin ciwon kai, ba sa yin ciwon ciki. Wa qala hahuna yatanaza'una fiha kasan la lagwun fiha wala ta'sim. Na'am. Wa qawluhu ta'ala.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Wa yatufu alaihim gilmanun lahum, kuma hadda ma wasu yara suke su masu zagayo suna masu hidima cikin aljanna. Ka annahum lu'lu'un maknun, su waɗannan yaran ma kansu kallon su ma in ka gan su ma kamar wani lu'lu'i ne wanda aka kwalle yanzu da faɗi shi. Ikhbarun an khadamihim wa shamihim fil janna. Wannan ba da labari ne na masu yi masu hidima wanda suke tare da su na ɗeba kewa a cikin gidan aljanna. Ka annahum al-lu'lu'ur radab al-maknun, kaman dai su wato wani lu'lu'i ne ɗanye wanda ake an yana rufe aka kwalle shi aka buɗe shi. Fi husnihim wa baha'ihim, A ciki kyawunsu da kwarjininsu, wa nazafatihim, da kuma tsaftansu, wa husni malabisihim, da kyakkyawan abin sanyawansu. Kama kala, kamar yadda yake cewa ya tufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Ko ya ce waɗansu yara da wamammun yara wanda ba su mutuwa, wildanun mukhalladun, suna ainihin kewayo akan yan aljanna, bi akwabin, da waɗansu kofuna, wa abariqa, da wani ƙarau, wa ka'sin min ma'in, da wani kofi na wata giya wadda take mai ɓuɓɓuga a cikin ƙasa. Wa aqbala ba'dhum
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, kuma sashe suna fuskantar sashe suna tambayan juna. Ai aqbalu yatahadathuna wa yatasaaluna an a'malihim wa ahwalihim fid dunya. Zaka ga sun fuskanto suna labari da juna, suna tambayan juna game da ayyukansu da halinsu na zaman duniya. Wa hadha kama yatahaddasu ahlu sharabi ala sharabihim, kamar yadda dai ka sani ma'abuta abin sha mai daɗi in suka sha suka ji daɗi, yanzu kana jin wani ya ɗebo wata magana ko yanzu wani zai santi. Haka dai al'amari yake. Inda duk aka ce maka an samu wani abinci mai daɗi ko wani abin sha mai daɗi, an ka sha aka ji daɗi, yanzu za ka ji wani ya ɗebo wata magana sai ce kai wani ka santi ba. Wai aka ce wani ya sha hura cikin wani ɗaki da an kai irin wani abin ga ɗaurin kara ne aka yi ɗaki da shi. Wani ɗauri aka haɗa irin ɗakunan can arewacin, kara ne aka haɗa aka tsatsanga aka yi ɗaki. Da ya kalle su haka ya sha hura ya ƙoshi, sai ya kalli karan nan sai ce ka, amma wani wa ke irin wanga aiki? Sai aka ce mai mata ne ke irin aikin nan. Ce mata? Ya mai mata ne ke irin aikin. Kaga an mai abun nan. Allah ya sa mu dace. To haka dai al'amari yake. Da mutum ya sha abin sha mai daɗi ko abinci mai daɗi, in bai aniya ba yanzu yana sako wata magana. Yanzu yana gani wani abu da da bai gan shi ba. Hankali shi bai zo ga wannan wurin ba, sai da ya gama ci abinci ko sha abin sha. Idza akhadha fihim ash-sharabu bima kana min amrihim, shine lokacin da abin sha ya ainihin kama hankalin mutane saboda abin su kasance na al'amarin su. Qalu inna kunna qablu.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Na'am. Yace qalu, sai suka ce, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Mu dama mun kasance a cikin iyalanmu kafin zuwa wannan wuri. Kunna fi dari duniya, mun kasance a cikin gidan duniya. Wa nahnu baina ahlina, mu mun kasance dama tsakanin iyalanmu, khaifina min rabbina mushfiqin min azabihi wa iqabi. Mun kasance dama muna jin tsoron azabar Allah da hukubarsa. Famanna Allahu alaina.
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Shikenan, famanna Allahu alaina, muna jin tsoron Allah dama, muna jin tsoron sabonsa, sai ya mana kyauta. Wa waqana azabar samu, sai ya tsare mu daga azabar wuta. Ai fa tasaddaqa alaina wa ajarana mimma nakhafu, sai yayi sadaka gare mu. Allah ka ba mu sadaka aljanna. Aikin ka bai kai ka aljanna, sai dai in Allah ya ga dama ya maka sadaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya daga cikin ku wanda aikin shi ke tseratar da shi. Sai sahabbai suka ce har da kai ya manzo Allah? Ya ce har da ni, sai in Allah ya ainihin tseratar da ni. Allah ya sa mu dace. Wa ajarana mimma nakhafu, ya tsare mu daga abin da muke tsoro. Inna kunna min qablu.
إنا كنا من قبل ندعوه. إنه هو البر الرحيم.
Yace inna kunna min qablu nad'uhu, mu mun kasance dama muna bauta ma Allah, muna kiransa, muna bauta masa shi kadai. Ay natadarra'u ilayhi, muna kankan da kai gare shi. Fastajaba lana, sai ya ansa mana. Wa a'tana su'alana, ya ba mu abin da muka roƙe shi na aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Innahu huwal barur rahim, lalle shi Allah shine mai nagarta, mai tausayi, shine mai yin abin ƙwarai, mai yin abin da ya kamata Allah subhanahu wa ta'ala.
Masruqin an Aisha annaha qara'at hadhihi al-aya. Daga Masruqu daga Aisha, lalle ita ta karanta wannan aya. Famanna Allahu alaina wa qana azaba samum inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barur rahim. Fa qalat Allahumma munna alaina wa qina azaba samum innaka antal barur rahim. Qila lil a'mashi fi salati qala na'am. Yace a inda yake cewa inna kunna nad'uhu min qabl, mu da ma mun kasance muna bauta ma Allah kafin wannan lokaci, kuma shi Allah shine mai nagarta, mai kyauta, mai tausayi. Faqalat, sai ta ce, ita Aisha ta ce, Allahumma munna alaina, ya Allah kai kyauta gare mu, wa ina azabar samumi, ka tsare mu daga azabar wuta, innaka antal barur rahim, lalle Allah kai ne mai kyauta mai tausayi. Ƙila lil Amashi, an kace ma Amashu, wani hali ne kaji tana irin wannan karatu, shin cikin sallah ne ko kuwa? Kala ya ce na'am, ya ce cikin sallah, cikin sallah ya ji ta. Ai da ma akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko inda aka ce wata rana ya kwana yana sallah, bai shuɗewa ga wata aya inda aka yi maganan azaba sai ya roki Allah da tsari wannan azaba ko bai shuɗewa da wata aya inda aka yi maganan rahama sai ya roki Allah wannan rahama ɗin. Yana karatu dalla dalla dake dake. Saboda haka yana yin addu'a a cikin sallah, in ya karanto wata aya mai ainihin gargaɗi da wata azaba mai tsanani sai ya roki Allah, shi Allah ka tsare mu da wannan azaba. Allah ya sa mu dace. Wa zakir.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
يقول تعالى آمرا رسوله صلى الله عليه وسلم بأن يبلغ رسالته إلى عباده. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa, yana umarnin manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi an yuballigha risalatahu ila ibadihi, ya isar da saƙonsa zuwa ga bayinsa, wa an yuzakkirahum bima anzalallahu alaihi, kuma ya tunatar da su da abin da Allah saukar da shi a kan shi. Thumma nafa anhu ma yarmihi bihi ahlul buhtani wal fujur. Sannan ya hane shi ga abin da wato mutane makaryata masu kirin ƙarya masu fajirci suke jifan shi da shi. Faƙala sai ya ce, wa zakir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Yace kai wa'azi ka manzo sallallahu alaihi wasallam, ai kai baka kasance boka ko mahaukaci ba ga ni'man da Allah ya maka. Ina wanda Allah ma ni'ima irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi za a ce ma boka ko ainihin wato mahaukaci? Ai mahaukaci bai ɗaukar ilimi. Ai lasta bihamdillahi bikahinin, kai baka kasance da godiya Allah, kai baka kasance boka ba. Kama ta qulu jahalatu min kufari Quraish, kamar yanda ainihin wato jahilai daga cikin kahiran Qurayshawa suke faɗa. Wal kahin alladhi yatihi ar-ra'iyyu min al-janni bil kalimati yatalaqaha min khabari samai. Wanda ake ce ma boka shine alladhi yatihi ar-ra'iyyu min al-janni, shine wanda dan leƙen asiri na aljanu zai je ya leƙo mai, ya an so mai, a so mai wata kalma, ya talaka, wanda zai je ya karɓo ta min khabari samai, daga labaran sama. To irin shine boka wanda ke tura aljanu su je su samu mai labari. Haka suke yi bokaye. Idan boka ya gawurta ya gawurta, yana da aljanin da yake tura ya je samu mai labarai ko cikin mutane. Ai shi yasa zaka ji wani lokaci kawai wanda ya zo wurin boka da isuwan shi kawai sai ya ce ma wane dan wane jikan wane daga wuri kaza ka hito. To dama yana da aljani shaidani wanda ke zuwa ya ainihin tambayi shi wanda ya zo wurin bokan, shi ma yana da shaidani aljani shi wanda ke mota shi da ake sawa. To shi yake tambaya, wannan mutumin daga ina ya fito, me sunan shi, shi dama yana tare da shi ko sai ya faɗa mai, sai ya gaya mai kaji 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 sirrin shi, yanzu ma yana tare da kuɗi dubu kaza a cikin aljihun shi. Sai ya zo sai boka ya ce mai, na ga kana tare da kuɗi dubu kaza ko, kuma yau ma da abu kaza ka karya ko? Kawai sai ka ji ɗaya ya ruɗe ka lalle bokan ga yana gani, wai har da abin da na yi sai da faɗa mai. Ta yi shi ma an faɗa mai ne.
Amma shi aljanin da yake samun wannan labari, shi kuma ka'idar shi da wannan bokan, bokan ya dinga yanke yanke na tsafi, ya dinga yanke yanke na tsafi, shi ko sannan ya biya mai buƙatar shi.
To boka zai dinga mai hidima.
Eh, bokan zai kama boka labari, shi kuma bokan zai ya yanka na tsafi, ko ya sa shi yanka farin rago ko bunsuru ko kaza mai kuzuku ko fara ko farin rago da sauransu, ko ya sadaka da wani abu, zai sa shi wasu abubuwa da na tsafe-tsafe, ko ya ce bai zuwa sallar juma'a, sai dai ya samu wata illa da ta tsafi, sannan ya dinga yi mai abin da zai dinga samu, shi kuma mutane na zama yana ci duniya bisa tsinke ko sai ta cin harkokin shi, ya ji daɗin abin nan duniya shi ta hanyar tsafe-tsafe da biya ma ainihin aljanin nan buƙatar shi ko. To kenan kaga daga nan shi aljani buƙatar shi a yi mai yanka na tsafi ko, shi kuma boka me buƙatar shi? A kawo mai labarai yadda zai samu ya ainihin rudar da wawa ya ci kuɗi. To kaga kowa ya amfana da wani ko, kowa ya amfana da wani. To shi ne ran tashin kyama za su la'anci juna ai. Shi ne ran tashin kyama za su la'anci juna. Sai istamta ba'duna bi ba'din ko wa balagana ajalana allazi ajalta lana. Ta ce lalle mun ji daɗin juna, kowa ya biya wani buƙata, kuma yanzu mun riga mun kai lokacin daɗa tashin kyama an zo. Sai Allah ya ce musu me? Qala an-naru maswaakum khalidina fiha. Shikenan. Sai wannan dama wuta ne makomarku, kuma kuna dama a cikin ta, ba wata magana. Kowa ya biya wani buƙata, shikenan. Ta hanyar haka ne za a zo duk a lalace. Allah ya kiyaye. Daga ba abin mamaki ba ne boka ka ja magana ya zan kuma kila ɗin haka ne. Allah ya sa mu dace. To shine yake cewa sun maƙala ta'ala munkiran alaihim, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa yana mai musu a kansu, fi qaulihim fi rasuli sallallahu alaihi wasallam, a cikin faɗar da suke ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Raibal manun. Na ya ce am yaquluna sha'irun, ko kuma suna cewa wai mawaki ne, wai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai shi suke cewa mawaki ne. Natarabbasu bihi raibal manun, muna sauraron mai juyawa zamani, wai mutuwa suke sauraron mashi. To ku bar shi dai, ai ma zai mutu dai a huta. Ai kawari addahari, ma'ana wato juye-juyen zamunna. Wal manun al maut, abin da manun a nan shine wasu na sauraron mashi mutuwa. Yaquluna, suna cewa nan taziruhu wa nasbiru alaihi hatta ya'tiyahu al maut wa nastariha minhu wa min sha'nihi. Suna cewa aka ku ƙyale shi da Allah, za mu ƙyale shi, mu yi hankuri kawai akan al'amarin shi, ai mutuwa zai a huta, har mutuwa ta zo mashi mu huta da shi da sha'anin shi ma gaba ɗaya. Su suna kawo mutuwa gare shi ko? Ba ta san da su ba ne su. Shi suke kawo mata da sauri, su kaman za su dawo a duniya ne. Na.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kul tarabbasu, ka ce musu to ku je ku ta sauraron mutuwan shi. Fa inni ma'akum minal mutarabbisin, ni kuma ina nan tare da ku cikin masu sauraro. Ai in taziru fa inni muntaziru ma'akum, ku je ku saurara, ni ma ina nan ina sauraro, ina jira tare da ku. Wa sata'lamuna liman takunu al-aqibatu wa nusratu fid dunya wal akhirah. Kuma da sannu za ku sani ga wani ne kyakkyawan ƙarshe yake da kuma cin nasara a duniya da lahira, za ku sani. Gare su ko ga annabi? Ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kala ta'ala. Na'am.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
Yace amta na'am.
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, ay uquluhum ta'muruhum bihadha alladhi yaqulunahu fika min al-aqawil al-batila. Wai shin hankalinsu ne Hankula su ne suke umarninsu da faɗin irin wannan magana suke faɗi game da kai na maganganu na ɓanna. Allah ce ya alamuna fi anfusihim annaha kadhibun wa zur, wanda su kansu ma sun sani da kansu ma su ainihin larabawan sun san abin da suke faɗa ɗin nan ƙarya ne, ƙerin ƙarya ne suke yi. Domin so da yawa in sun ka ce waƙa ne, su ƙwararrun mawaƙa na jahiliya cikin larabawa su ce na ba waƙa ba ne, ai in waƙa ne mu ne masana waƙa, mun san abin da ake ce waƙa, wannan ba waƙa ba ne. In aka ce kuma bokanci ne, su ma ƙwararrun bokaye su ma ba su yadda, su ma sai su ce a'a ina ba bokanci ba ne, ai in bokanci ne mu muka san abin da ake ce ma bokanci, wannan ba bokanci ba ne. Kaga tsakanin su mami akwai takaddama, ana dai magana ka don a jefa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Am hum qaumun tagun. Allah ce a ku bari, su dai mutane ne karkatattu. Ai walakin hum qaumun taguna dullalun mu'aniduna, sai dai su mutane ne masu ɗagawa, batattu, masu tsaurin kai. Fa hadha huwa alladhi yahmiluhum ala ma qaluhu fika. To wannan ko kasancewar su masu girman kai ne, batattu ne, kangararru, to shine kai ga suke faɗin irin wannan magana da suke faɗi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Am yaquluna taqawwala, ko kuma suna cewa wai shi ya kirkira alqur'ani, ai ikhtalaqahu wa iftarahu min indi nafsi, suna cewa wai annabi shi ya kirkira alqur'ani daga wurin kansa ya kirkiro shi ya zo da shi, wai ba Allah ya aiko shi ba. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce a'a, bal la yu'minun, bari su dai ba su da imani ne kawai, shi yasa suke yin wannan magana. Kufruhum, kafircin su, wallazi hamalahum, shine wanda ya ɗaukako su ala hadhihi maqala, akan wannan magana. Falyatu bi hadithin mislihi.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Ya ce to falyatu bi hadisin mislihi, in sun ce annabi ya kirkira alqur'ani nan ne, to su ma su zo da wani labari irin shi mana. Ai su ƙwararru ne wajen waƙa. Duk yadda ka kai baka kai ga ainihin laraban jahiliya wajen ainihin wato rera waƙa ba. Sun iya waƙa iri-iri, waƙa na yabo ne, waƙa na menene, sun iya ta. Kuma sun san kuma su ba wai karatu suka yi ba, haka dai Allah ya su da fasaha. To sun da suna da fasahan ƙirƙira waƙa, to su yi irin wannan da suke cewa ƙirƙirarra ce mana, in yana yiwuwa. Ba yiwuwa. Ai wasu sun so su ɗan yi ta bata yi ba ko? Eh? Suka ce wai alfilu malfilu, wa ma adraka malfilu, lahu dhanabun dawilu. To wannan ya daidai da alqur'ani? To ka gani? Allah ya so. A in kanu sadiqina fi qawlihim, in sun kasance masu gaskiya ne cikin maganar su cewa annabi ya kirkira alqur'ani, to falyatu bi misli ma jaa bihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su zo da misali abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi min hadha alqur'ani, wannan alqur'ani. Fa innahum law ijtama'u hum wa jami'u ahli al-ardi min al-jinni wal insi ma ja'u bi mislihi. Alhali su koda sun tattara dukansu da su da mutanen ƙasa baki ɗaya cikin mutane da aljannu su tattaru, kullu in ijtama'atil insu wal jinnu ko ala an yatu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ya ce ka ce da su, ko da mutane da aljanu sun taru akan su zo da misalin irin wannan alqur'ani, kowa duk wani farfeso, duk wani ƙwararre wajen wasu abubuwa na sanin magana, su taru su taimaki wajen su abin nan, kowa ya kawo nashi ra'ayi a ga cewa ya kamata a shirya kaza. Ka san ko mutane, dan adam Allah ya ba su tsari. Ka kalli irin ilimi da Allah ba dan adam, ka kalli yanzu abin da ke gudana a duniya, irin abubuwan da ake wanda ka ga ana ƙirƙiro abubuwa sabbi, kai sai ka ce ma ba mutum ne ke yin su, kamar aljanu ne ke yi. Hikiman da Allah ya ba mutane, amma duk da ganin ba su iya kawo misali alƙur'ani, wani su ba su iya ba, ba su iya ba. Yanzu wasu mawaƙa, wani malami nan take zai rera maka waƙa ya haɗa ta, ƙarshe duka ji harafi kala guda ƙarshe, ko kuma a fara da kalan harufa guda. Kai akwai wata waƙa ma da ainihin wani malami na ƙasar nan ya rera, marigayi malamin Abin nan, malamin nan na Kano, malamin malamai ko? A Sheikh Nasiru Kabara. Akwai wata waƙa da ya rera wanda huruf da ya amfani da su irin haruffan da ba su da ɗigo ne kawai cikin waƙa. Harafin da ba su da ɗigo su kawai aka yi waƙa da su, saboda ɗaya ƙwarewa akan waƙa. To balle da su Larabawa. To shine ya ce ai su ma ƙwararru ne in dai harkan waƙa ne, tunda sun ce waƙa ne ko? To saboda haka ko da sun taru mutane su da aljanu ba su iya zuwa da misalin Alƙur'ani. Wala bi ashri suwarin min misli, ba su iya zuwa da koda sura 10 irin Alƙur'ani. Wala bi suratin min misli, ba su zuwa da koda irin sura guda ne na Alƙur'ani, ba su iya ba. Na'am.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Yace hadha maqamu fi isbati rububiyya wa tauhidil uluhiyya. Wannan matsayi da wannan ayoyi suke karantarwa akwai tabbatar da rububiyya ta Allah da kuma tabbatar da tauhidin uluhiyya. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Ko kawai an halicce su ne ba tare da wani abu ba, ko su ne suka halicci kawunan su? Eh? Ai bai yiwuwa a ce ga aiki ce ba wanda ya yi shi ko? Hankali ma bai yarda da wannan. A ƙa'ida ta hankali, yanzu misali ga masallaci aka gina, gashi nan abubuwa aka shirya wurin nan. Wani ya zo sai ya ce da kai, wanga masallacin wa shi ya yi kan shi, ba yin shi an kai ba. Ya za mu ce mashi? Mu ce mahaukaci ne, bai da hankali. Ka gani? Saboda haka hankali bai yarda da ce wai ga abu a ce ba wanda ya yi shi. Saboda haka ganin mutane duniya a bayan ƙasa, wannan ya tabbatar maka cewa akwai Allah da ya yi su. Saboda su aiki ne aikata su an kai. Bai yiwuwa ka iske gona an nome shi har ya shuka ta girma, ka ce wai ba wanda ya yi wannan gona, ba wanda ya shi kai kai shi. Ko kuma shinhiɗa ka iske shinhiɗa ka ce ba wanda ya shinhiɗa ta. Bai yiwuwa. Da haka yake cewa ko an samar da su ne ba tare da wani abu ba, ko su suka halicci kawunan su, ai wujidu min gairi mujidin, an samar da su ne ba tare da abin da zai samar da su ba. Eh? Am hum awjadu anfusahum, ko su suka samar da kawunan su, su suka kawo kansu duniya? Ai la hadha wala hadha, ba wancan ba, ba wannan ba, duka. Balillahu huwa alladhi khalaqahum wa ansha'ahum ba'da an lam yakunu shay'an. A'a, Allah shine wanda ya ainihin halicce su kuma ya ƙaga su, ya ƙaga halittarsu, bai koya ga kowa ba, bai koya ga kowa ba, ya ƙaga halittarsu bayan da babu su, Allah ya kawo su duniya. Mazkuran. Ya ce an Jubair ibn Mut'im qala, daga Jubair dan Mut'im ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil maghribi bid-dur. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu a cikin sallar magariba, yana karanta suratul Tur. Walamma balaga hadhihi al-aya, min ghairi shay'in am humul khaliqun, ko an halicce su ba da wani abu ba ne, ko su suka halicci kawunan su? Am khalaqu samawati wal arda?
أم خلقوا السماوات والأرض؟
Na'am.
بل لا يوقنون.
Am khalaqu samawati wal arda, ko su suka halicci samai da kasai? Bal la yuqinun, ka bari su dai ba su da imani da yaqini. Am indahum khaza'in.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Am indahum khaza'in rabbika, ko a wurin su ne wai taska arziki ta Ubangijinka take? Am humul musaitirun, ko dai su ainihin wato mutane ne masu ainihin mulki irin na kama karya, masu karyawa ko ba gaba su mai sun yi abin suka dama a duniya. To in irin su ne ma Allah maganin ire-iren su da yawa ko? Ya magance irin su Fir'auna masu mulkin kama karya, Allah ya karya su ya ragarga da su. Na'am. Yace wa Jubair bin Mut'im kana qad qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da waqa'ati Badr. Yace Jubair dan Mut'im ya kasance ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙin Badar ya auku, fi fida'il usara, a cikin wato fansassun bayi wa'anda aka fanso.
Fakana in zaka mushrikan, ya kasance da mushriki ne. Fakana sama'uhu hadhihi al-aya min hadhihi sura min jumlati ma hamalahu ala dukhul fil islam ba'da zalik. Allahu akbar. Lokacin da ya zo yana cikin kamammun bayi, to jin shi karatun wannan ayan da aka ce a ko an samar da su ne ba tare da wanda ya halicce su ba, ko suka halicci kawunan su, jin waɗannan ayoyin shi yasa shi daga nan kawai sai musulunta. Allahu akbar. ثم قال تعالى: أم خلقوا السماوات والأرض.
أم لهم سلم يستمعون فيه؟
Na'am.
فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Ya ce am lahum sullamun, ko suna da wani tsani ne da suke hawa, yastami'una fihi, suna ainihin sata sauraro da shi. Falyati mustami'uhum bi sultanin mubin. To wanda ke zuwa yana sato musu sauraro ya kawo musu labari, ya zo musu da hujja bayanan. Na'am.
أم له البنات ولكم البنون.
Ya ce am lahul banatu wa lakumul banun. To ko wai shi Allah shi yake da ƴaƴa mata, ko kuna da ƴaƴa maza? Tunda ai da masu Larabawa sun kasance ma wato wasu ayoyi suna nuna abin da suke ko. Ya ce wai zal maqudatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Wadda aka turbuɗe a zamanin jahiliya sun kasance wai ba su son ‘ya'ya mata, ba su son ‘ya'ya mata. Eh, wai su ɗiya mace dai kawai lalura ne. Wai su duk inda aka haiha musu su haihi ɗa namiji mai zuwa yaƙi. Wai ‘ya'ya mata ko an haiha maka su, in aka zo ana yaƙi su za a kame su kawai a wuce da su, kuma ba su iya yin yaƙi. Saboda haka kai su neman amfanin mata. To in ba matan nan ana haihuwansu su? Eh, ana haihuwansu maza? Matan ba suke haihuwar mazan ba? Ba suke tsare ma maza lalurori ba kayan su dawo? Rayuwa irin ta goro ta yi wanda bai da mata kullum. Ko da ma haka ɗin ma za a yi, to shekaru nawa za a yi ainihin mazan su ƙare in ma mazan zalla ne? Shekaru nawa za a yi in ba a haihuwan ainihin matan suna haihuwan mazan? Shekara nawa za a yi in an kashe duk matan an bar maza zalla? Shekara nawa za a yi mazan su tsufa su ƙare ba shi kenan sai duniya ta ƙare ba da irin wannan ra'ayin nasu? To shine saboda lokacin nan in aka yi yarinya ɗiya mace kawai sai su mata ado kamar abin ƙwarai, har da ado ake mata a je a gina rami a turbuɗe ta, ba ta sha azaba. Shine al-mau'udatu idza su'ilat, wadda aka turbuɗe tana ƙaramar yarinya, in aka tambaye ta ran tashin kiyama don ƙwanƙwasawa ga wanda ya kashe ta, sai an tambaye ta ma a ce da wani laifi aka kashe ki? Ta ce kutiltu bila zambi, sai an kashe ni babu laifin komi. Don ɗai a kwankwasa mu wanda ya kashe ta, ai an san da shi. To kai ka kashe ta ko? Yau ka gane. Allah ya sauka. To ka ji irin masu kashe mutane yanzu, masu amfani da jikunkunan mutane, a iske yarinya kawai ko yaro an kashe shi an cire kai, ko an cire kunne, ko an cire wani ɓangaren jiki. Waɗanda sun faɗa irin wannan hali. To irin wannan ai sai an tambaye shi ran tashi kiyama, da wani lahi aka kashe ka? Kana ɗan ƙaramin yaron ka an kashe ka an cire ma kai, ko an cire ma al'aura. Allah ya sauka. To shine Allah ke cewa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al-qawmi ko min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu fi turabin ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Ka gani? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan an kai ma ɗayan su bishara da cewa matanka ta haihu ya mace. Ka san mutane jahiliya ma suna walakanta mata. Wai wani ba Allah ne, wai shi mata shi kullum tana ta haihun ƴaƴa mata, tana ta haihun ƴaƴa mata. Ran nan dai sai ta haihu. Duk ya matsu sai ya zo. Sai ka ce, a, ai ɗiya mace ne aka haifa. Wasu ya ce, ke wance, ke ai ba haihuwa ke, kina kashi ne kawai. An hana arbe sila bahillanci ya faɗa. Wani jahilin bahillaci ne. Wai ai an Hana armai a sillai, wai ai ke ba haihuwa kike ba, ke kashi ne kawai kike yi. Mutum ba ta haida namiji ba, kaji ba. To irin wanga inda ya tashi cikin waɗancan da shi ma bai kashe ta, da aika ta zai, da aika ta zai. To su bai za bushira a don bil unsa, in aka yi ma ɗansu bishara da samun an haiha mai ɗiya mace, zalla wajhuhu muswaddan, fuskan shi za ta yi baƙi ƙirin, wa huwa kazim, shi yana cike da fushi, yana cike da baƙin ciki. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira, har ma wai ɓoye ɓoye yake, wai bai bayyana a hili ga mutane, wai saboda ka a ce mai ai matarka ta haihi ɗiya mace, wai kunya yake ji ma. Shine Allah ya ce ayumsikuhu ala huni am yadussuhu fi turab, shin yanzu zai riƙe wannan abin da aka haifar mashi akan walakanci ne, ko ko dai zai ainihin je ya turbuɗe cikin ƙasa shikenan. Sa'a wannan hukunci nasu ya yi muni. To su ne fa, su ne waɗannan mutanen wanda suke, shine Allah ya ce am lahumul banatu lakumul banun. Shin ko am lahul banatu, ko shi Allah shi yake da ƴaƴa mata, ko kuma kuke da ƴaƴa maza? Wa hadha tahdidun shadidun wa wa'idun akidun, wannan tsoratarwa ne mai tsanani da kuma ainihin wato narkon azaba mai ƙarfi a kansu. Am tas'aluhum ajran ko?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Yace am tas'aluhum ajran, to ko kana tambayar su jinga ne akan abin da kake isa musu na sako na addinin musulunci? Ai ujratan ala iblagika iyyahum risalatallah, ko kana roƙon su jinga ne akan abin da kake musu na ida saƙon Allah? Ai lasta tas'aluhum ala zalika shay'an, baka kasance kana roƙon su wani abu ba akan wannan. Fahum min magharamin musqalun, su saboda nauyi abin da kake dora musu ya musu nauyi suka ki shiga musulunci. So da yawa irin wannan ya taɓa gudana su shekaru da sun kauce, mutane masu musulunta, mutum zai musulunta sai a ce wai sai ya kawo rago da za a yanka mashi, ya kawo kuɗin goro, ya kawo kuɗin kaza, ya kawo kuɗin kaza. Kaga wannan ba a ce ka ɗora mutane wani nauyi saboda shiga musulunci ba. Wata rana an yi rikici tsakanin Ahlus sunna ma da 'yan gargajiya a wani ƙauye can, ƙauyen Magama. An yi rikici, mutane irin ƙauyawa suna son su musulunta, an ce sai sun kowa sai ya kawo rago da za a yanka mashi da sauransu, an ɗora musu abubuwa. Ahlus sunna suka ji labari, suka je suka musu wa'azi, suka ce kai, ba sai kun ba da komai ba, ku zo ku musulunta kawai gaba ɗaya, ba wani abin nan. Ai sai aka ta samun takaddama. Yan gargajiya su je su ce ba haka ba, Ahlus sunna su zo su ce gashi. A ƙarshe mutanen nan fa ba su musulunta ba, sai kiristoci sun ka zo suka ce kai, duk kuna da su, mun ce muku ba mutanen ƙwarai ba ne, ku yi nan. Shikenan suka bi kiristaniti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka me ya kawo wannan kwaɗai? Mutum yana son musulunci, ka ce sai ka ɗora ma wani abu zai shiga cikin musulunci. To gashi nan aya Allah na magana tambaya ma ce wai annabi yana ɗora musu wani abu ne wanda ya musu nauyi da ba su shiga musulunci nan. Kaga kenan bai kamata ka zo ka yi musulmi kana ɗora ma ainihin mai musulunta wani abu, shi ma ya kamata ka taimaka ma ai, ko ba haka ba ne? Shi ma ya kamata ka taimaka ma. Allah ya sa mu dace. Ga sunan su in za a shiga addinin su nan da za ka ga sun ainihin banki mutumin, har ma taya mutum suke ma da kuɗi su kira shi ya zo, gashi gashi gashi, za a bashi mota, za a mai kaza, a buɗa mai shago, za a mai kaza. So nawa ne suna ainihin ɗaukan mutane suna wucewa da su har ƙasashen waje da karatu, suna ainihin gina mutane ta hanyar don sun bi addinin su. To mu musulmi fa me muke jira? Saboda haka mu ta ƙoƙari, Allah ya taimake mu. Ai fahum min adana shay'in yatabarramuna minhu wa yusqiluhum wa yashqu alaihim. Su koda dai abu ne wanda yake dan ƙasa ƙasa ne wanda annabi yake aza musu, wanda zai musu nauyi, annabi bai musu wannan ba. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Na'am.
أم يريدون كيدا
Suna da ilimin gaibi su suke rubuta shi ne? Ai laysa al'amru kadhalik, al'amari bai kasance haka ba. Fa innahu la ya'lamu ahadun min ahli samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Yanda al'amari yake cikin mutanen samai da ƙasai gaba ɗaya, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta bakwai, a cikin kursiyu, sama ta ɗaya ta ƙasa, ta biyu, ta uku, har ta bakwai, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka ce ba wanda ya san gaibi cikin samai da ƙasai sai Allah. Gaibi shine abin da za a yi gobe, abin da zai faru gobe ba wanda ya sani. Lalle yau mun ga abin da aka wuni da shi nan ko, amma gobe mun san abin da zai waye gari? Ba mu sani ba. Kila ma gobe za a tashin kiyama, ba mu sani ba. Haka al'amarin Allah yake, abin da zai faru gobe Allah kaɗai ya sani. Bahaushe ya ce sanin gaibi sai lillahi ko? Sanin gaibi sai Allah. To shine kaga sanin gaibi sai Allah. Amma waɗansu suna da aka ce annabi bai san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Kuma nan ake takaddama da su masu wata aƙida su sun ɗauki matsayi kamar na Allah sun ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Am yuriduna kaida, ko kuma suna nuhin wai wani makirki ne gare ka? Falladina kafaru humul makidun. Allah ce kafirai su ne masu kulle makirki. Kafirai da kake ganin su nan kulle kulle gare su, kullawa suke yi, kullata suke yi, sharri kullata suke yi. Allah ka ture mana kulle kullen su. Yaqulu ta'ala am yuridu ha'ula'i bi qawlihim hadha fi rasuli wa fi dini gururan nasi. Yace Allah madaukakin sarki yana faɗa ne, yana cewa waɗannan mutane, wannan maganganu nasu game da suka yi ma addini ko suka yi ma annabi, ko suna son su rudar da mutane ne, wa kaidar rasuli wa ashabi, ko suna son su kula manzon Allah kaidi shi da sabansa ne. Fa kaiduhum innama yarji'u wa baluhu ala anfusihim. To ma kirkin su ma koda sun kulla shi, musiban shi zai zawo akan kawunan su ne. Falladina kafaru humul makidun. Lalle kafirai su ne masu kulla makirki. Allah ce innahum yakiduna kaida ko? Yace mi wa akidu kaidan wa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Yace lalle su kafirai suna kulla makirki, suna kulla ta sharri iri iri suna kullawa. Ka kalli abin da ke faruwa duniya fa, ka sani cewa kafirai suna kullawa. Yanzu shekaran jama'a me abin nan shugaban Amerika ya faɗa, ya yi wata magana take nuna cewa lalle suna kullawa. Wai kamata ya yi abin nan shugaban ƙasar Rasha a haɗa shi faɗa da China, tun da su sun kasa ko? Wai a haɗa shi faɗa da China. Allah ya sauka. Am lahum ilahun ghayrullah ko?
أم لهم إله غير الله.
Na'am.
سبحان الله عما يشركون.
Ko suna da wani abin bauta wanda ba Allah ba ne? Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikun, gaba da abin suke haɗa Allah da shi nan ainihin abokan tarayya. Wa hadha inkarun shadidun alal mushrikina fi ibadatihim asnam. Wannan inkari ne, musu ne mai tsanani akan mushrikai cikin bautar gumaka da suke yi. Wal andada, suna bauta ma kishiyoyin Allah tare da Allah. Thumma nazzaha nafsahu alkarima, sannan Allah ya tsarkake rayuwarsa mai karamci game da abin suke faɗa, suke kirkira ƙarya suna shirka da Allah, sai ce subhanallahi amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah ga abin da suke haɗa shi da shi. Allah bai da abokin tarayya. Ne ya kamata mu dakata ko? Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi. Inda muka samu kurakurai kuma Allah shi yafe mana. Allah ka ɗauka addinin musulunci da musulmai. Allah ka ƙasƙantar da kahirci da kahirai. Waɗannan matsaloli ke da mu a ƙasan nan, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin wannan matsala. Allah ka ture mana wannan bala'i. Wannan musiba masu kulla ta cikin ƙasar nan, dama an ce innahum yakiduna kaidan ko? Ina ganin wai ba hannun kahirai cikin harkar nan kuwa? Ba su rasa hannu ba. Wata rana wani ɗan uwa da yake magana ya ce kowace ƙasa tana kawo musu makami. Kaga ƙasashe na kawo musu. Kenan wa ke kullawa? Kahirai da kuma sauran wasu wawaye cikin musulmai. Abin mamaki a ce wai kai wai informa ne, kuma garin ku za ka kira a zo a ɗauki wani ko a zo a kama garin ku hari. Wannan lalaci har ina, har yaushe? Da ka Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Allah shi ne maganin dukkan komai. Allah ainihin madaukakin sarki ya abin nan ya ture mana musiba da bala'i. Wanda suka gudo suka dawo gari, Allah ka maida su gidajen su lafiya. Allah Allah ka maida makarantun mu da hanyoyin mu da kasuwannin mu, mu koma mai ta harkokin mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Mai wannan gida Alhaji Ahmad, Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan ƙoƙari da yake na ainihin taimako addinin musulunci, Allah ya taimake shi. Allah ya tsare shi da sharrin makiya da mahasada. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.